Bismillahir Rahmanir Rahim. Huriya, kashi na 25. A tare suka ɗaga kai suna kallon Ruma da ke isar da saƙon Hajiya Kaltuma ga Huriya. Ni kuma? To mene Hajiya take nema na? Saƙo aka kawo miki. Gaban Huriya ya faɗi, ita da Husna suka kalli juna, kamun suka kalli Ruma da tuni ta wuce abinta, ta bar su tsaye akan bene. Kin yi da wani za a kawo miki saƙo ne? A'a wallahi, ni wa nake da shi da zai kawo min saƙo? Kuma idan za a kawo saƙo da sani na ai ba za a kai ɓangaren Hajiya ba, sai dai nan da nake zaune ko? Haka ne kuma. To saƙon me? Ban sani ba. Allah ya sa ba wani sharrin za a ƙulla miki ba. Amin, bari na tafi, kan na daɗe kuma na yi laifi. Husna ta dafa ta. Raka ki? A'a dan Allah, ki tafi. Idan Hajiya ta lura da yawan zuwan da kike za ta iya ɓata alaƙar mu. Ni kuma ba na son haka. Shikenan. Tare suka sako, masu aikin momi suka gaishe da baƙuwar Huriya duk da kasancewar ta yarinya. Ta amsa cikin ladabi, domin ba ta haɗu da su ba lokacin da ta shigo falon, sai yanzu da za ta fita. A ƙaramin gate suka rabu, Husna ta nufi ɓangaren gate ɗin fita daga gida. Huriya kuma ta nufi ɓangaren Hajiya Kaltume. Gabanta na faɗuwa, domin ta san ita kullum mai laifi ce a gurin Hajiya. Cikin tsoro da fargaba ta shiga falon. Kana kallon idanunta da ke cikin gilashi zaka san babu kwanciyar hankali a tattare da ita. Nesa da Hajiya Kaltuma ta tsaya ta ɗan risina. Hajiya gani. Saƙo ne aka aiko miki. Wannan ɗan iskan yaron da mahaifinki ya raba ki da shi, wato biki ji ba ko? Ta girgiza kai da sauri. Wallahi na ƙyale shi Hajiya. Dama ni ban san shi ba sai a bikin yaya Kairi. Amma mai gadin da ya karɓo saƙon ai cewa ya ce ga saƙon da ya ce zai aiko miki na. Ban yi da shi zai aiko min da saƙo ba wallahi. Allah Hajiya. Kairi ta yamutsa fuska tana jan tsaki. Ƙarya kike munafuka. Baki haɗu da shi ba a mall? Jiya ai sai da kika saka ya kira ni yana ta mun masifa, yasa na kai miki waya kuka gaisa. Amma yanzu kin wani narke kina rantsuwa kamar gaske. Sannu kitse. Ni ba wani abu zan ce miki ba. Zo ki ɗauki kayanki kafin mahaifinki ma ya gani a ce ni na haɗa ku. Ko dai ya yi mistake ne. Wallahi ban yi da shi za a kawo min komai ba. Hajiya ki yarda da ni. Kairi ta tafa hannu. Yau ina yaya yake? Ya zo ya ga abin da Salaha tashi take aikatawa. Ana ganin kamar sai mu kaɗai ne za mu aikata. Gashi nan kin aikata fiye da namu ma. Hawa ya fara sako Huriya, jikinta ya haurawa, domin bata san yadda za ta wanke kanta ba idan magana ta kai ga yayanta, ko afanta da take tsoro yanzu kamar mutuwa. Yayan Namra ma tana tsaye a gurin, a kira ta a tambaye ta. Hajiya ta taɓe baki. Ita da Yasir ai ko rai kika kashe ba za su faɗa ba, saboda kin iya kisa da munafurci da kalailaye mai rai. Kin bi kin lafi a jikinsa sai ka ce wata macijiya. Ni ba wani abin zan faɗa ba, ɗauki kayanki ki tafi. A'a, ni ba nawa ba ne. Ɗaukar shi ne rufin asirinki malama, domin wallahi idan biki ɗauka ba yaya na shigowa zan nuna masa. Huriya ta miƙe tsaye ta iso gurin, ta sa hannu ta ɗauki ƙaton kwalin da aka yi wa kwalliya, aka rubuta "From Adam to Huriya" in a stylish way. Kuka bai kama ta ba sai da ta fita daga ɓangaren na Hajiya Kaltume. Sai ta zauna a balkoni ta fara kuka mara sauti, saboda ta san ɗaukan ma zai zame mata laifi ne. Ta yi minti 30 a gurin tana kuka, sannan ta tashi ta nufi ɓangaren momi. A buɗe ta samu ƙofar falon. A lokacin da ta shiga babu kowa a ciki, sai ta mai da ƙofar ta rufe. Ta nufi sama tana jin kamar a ce Adam ɗin yana kusa da ita, ta yakuta masa fuska, ta yayyaga masa tufafinsa, ta watsa masa yawu da ruwa a jiki da fuska. Tana tunanin haka ne ƙarshen wulaƙanci. Ta mai da ƙofar ɗakin ta rufe, ta zauna a bakin ƙofar ta fashe da kuka, kuka sosai mai sauti, domin gaba ɗaya ta rasa ma me za ta yi. Ta kira yayanta ta faɗa masa kafin Hajiya ko Kairi su faɗa masa, ko kuma ta samu Abba da kanta ta yi masa bayani, ko kuma dai ta zauna a gurin har sai an neme ta. Sannan ta ɗaga ta tura kwalin a ƙarƙashin gadonta, bata ma tsaya duba meye a ciki ba. Ta shiga banɗaki ta wanke fuskarta, ta fito ta kwanta a kan gadon. Ana dab da sallar magariba, Momi da Namra suka dawo gida. Ita dai tana ɗakinta bata leƙo ba, abin duniya dai ya ishe ta. Saurare kawai take ta ji an aiko cewar Abba ko yayanta suna kiranta. Bayan an gama sallar magariba, tana zaune akan kafet ɗin da ta yi sallah. Namra ta turo ƙofar ɗakin ta shigo cikin yanayin damuwa. Huriya, wa kika bari ya shigo ɗakin momi da nawa? Huriya ta ɗago ta dube ta ta cikin gilashinta. Babu wanda ya shiga. Tana dai ko wani ya shiga. Babu wanda ya shiga yaya Namra. Me ya faru? Kamun Namra ta amsa, momi ta shigo ɗakin a kufule.
Fuska kamar bakin hadari. Ta nufi wardrobe ɗinta ta fara watso tufafin tana zubarwa a ƙasa, kamun ta jiyo ta yi gurin gadonta, ta ɗaga bedsheet ɗin, sai kuma ta jiyo ta kalli Namra. Ke, sauka ki kira min masu aikin nan. Namra da rashin jin daɗin abin da Momi take ya bayyana a fuskarta. Ta ce, "Momi, don Allah mu bi abin a hankali mana. Za ki sauka ki kira min su ko sai na ɓata miki rai?" Namra ta juya da sauri, domin ta fi kowa sanin yadda Momi take idan ranta ya ɓaci. Huriya dai na zaune a gurin da ta yi sallah, faɗuwar gabanta a yanzu ta fita kullum. Duk wani sake-sake da take a ranta na dalilin shigowar Momi ɗakinta da kuma tambayar da Namra take mata, bai kawo mata cewar zarginta ake da abin da bata aikata ba, ko da a mafarki. Har sai da masu aikin har su uku suka shigo ɗakin. Ku bincika min ko ina na ɗakin nan, ku duba min sarƙar Namra da tawa da kuma kuɗin. Huriya ta miƙe tsaye da sauri, irin miƙe wannan kamar wanda aka liƙa wutan nefa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni kuma? Momi ne? Momi, ban taɓa ba, wallahi ban ɗauka ba. Momi, ba zan miki haka ba. To waye aikata? Da zan fita wa na bari a ɓangaren? Waye shigo ya ɗauka? Hawaye ya fara mata zuba. Ban sani ba wallahi, amma ban ɗauka ba. Ban taɓa sata ba Momi. Ko tsuntuwa ban taɓa yi ba balle har na shiga ɗakin ki na ɗauki kuɗi ko sarƙar zinari. Don Allah kar ku min haka. Idan ba kwa son zamana a gidan nan ne ku kore ni, amma don Allah kar ku liƙa min abin da ban yi ba. Namra ta yi saurin riƙe Huriya da ke kuka kamar za ta narke. Momi, da dai an zafafa bincike. Huriya ba ta taɓa ɗaukar abu ba, kuma a jininmu babu ɓarawo. To wa ya ɗauka? Shekara ta nawa da masu aikin nan, balle har a ce su suka yi. Haba Momi, ta ya za ki shaidi bare ki bar na gida? Wallahi Huriya ba za ta ɗauka ba. Ki fice ki bani guri, ba ke da bakin ki kika faɗa min Huriya ta tambaye ki kuɗi ba? Kuma su ma ai sai na saka an duba ɗakunan su. Ai sai an bincika ko ina na gidan nan. Eh, amma bana jin Huriya za ta aikata haka wallahi. Kuma wannan ai na daban ne. A magana da na miki ni na fi zaton za ta sayi anko ne ko wani abin daban. Momi ta watsa Namra wata irin harara da ke karanta da ita ranta ya yi ƙololuwar ɓaci. Ita ma kuma za ta iya ɓata mata nata ran a take. Gana haka ya sa Namra ta sauka ta kira masu aikin. Momi na tsaye aka fara binciken ɗakin Huriya tana kuka. Sai da aka ɗaga komai ana bincike, har kwalin da Adam ya kawo mata sai da aka buɗe, ba a ga kuɗi ko sarƙa ba. Wato har da soyayya kike da wani a ɓoye ko? A'a, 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 saƙo ya kawo min, shi ne na je ɓangaren Hajiya na karɓo, kuma ban san zai aiko da saƙon ba. Ta amsa da kyar tana kuka sosai. Oh, to ke kika bar min ƙofar ɗaki a buɗe kenan aka shigo aka min sata, ko kuma kika sata? Na ga ƙofar a buɗe lokacin da na dawo, kuma ban ga kowa a falon ba, amma wallahi ban ɗauka ba. A lokacin Momi bata yarda da ita ba, saboda tana ganin ita ma ai talaka ce, kuma mabuƙaciya ce saboda halin da Amma take ciki. Gashi Abba ya daina kula da ita. Yadda Momi ta sa aka bincike ɗakin Huriya, haka ta sa aka bincike ɗakunan masu aikinta. A nan ma ba a samu sarƙa ba, ba kuma a samu kuɗi ba. Daga nan kuma sai labari ya canza. Momi ta fara zargin ko Hajiya Kaltuma ce ta aiko aka shigar mata ɗaki, saboda ta aiko kiran Huriya. A ƙarfin hali da nuna isa irin na Momi, ta aika da masu aikin ta kai tsaye ɓangaren Hajiya Kaltume, wai su bincika mata komai na ɓangaren, saboda an ɗauke mata sarƙar zinari mai tsada da kuɗi mai kauri. A na Hajiya Kaltuma ta fara nata masifar, ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Ita da Kairi, har da Yasir, abin bai musu daɗi ba, ganin an leƙa mahaifiyarsa sata. Da tsawon wannan lokacin kuma Huriya na ɗakinta tana rusa kuka, abin ya zame mata biyu, ta rasa gurin jin sanyi, domin ta san a yadda mahaifinta ya tsane ta, yanzu zai iya yarda ta ɗauki kuɗin. Gashi bata san yadda za ta yi tafi da kanta ba. Abu na biyu, ga kyautar da Adam ya aiko mata. Ta san kai da sai ta faɗa a affanta. Kuka take sosai kamar ranta zai fita, gaba ɗaya ta gama fita daga hayyacinta. Tunani ma ta rasa wanne za ta yi. Ƙarfe 9:30 na dare, Abba ya aiko kiranta bayan kowa ya hallara a falonsa. Cikin matuƙar tsoro da firgici ta fito daga ɓangaren Momi, tana tafiya ƙafafuwanta na yin kamar za su zame ta. Hankalinta bai ƙara tashi ba sai da ta shigo falon. Ta ga kowa yana nan, ciki har da yayanta da Hajiya Kaltume, mai ƙara miya gishiri. Ga kuma Momi da ta rungume hannayenta ta hakimce, babu alamar sassauci a tare da ita. Sanin kanta ne a yanzu babu wanda zai wanke ta, domin babu mai ƙaunarta a gidan, kuma ba ta da tabbacin za su shaide ta. Don haka ta bi shawarar da ke karya mata zuciya, idonta yana a gurin mahaifinta, tana kallonsa, zuciyarta na rawa. Kalaman da za su fito daga bakinsa kawai take saurare. Sai da ta zauna kusa da Ruma, Sannan Afa ya dube ta duba na tsanaki. Ya ce, "Huriya, ina son ki faɗa min gaskiya. Na san baki taɓa min ƙarya ba. Kin shiga ɗakin Nafisa a lokacin da ta fita ko ɗakin Namra?" Ab! Ta kasa ƙarasa furta sunan nasa, saboda kukan da ya ci ƙarfinta. Hawaye kam ko kai waye sai ka tausaya mata yadda take zubar da su. "Kin shiga?" Ta girgiza kai. Sai Hajiya Kaltuma ta kada baki ta ce, "Ai fa, akwai iya kuka kamar 'yar drama. Ba a dai taɓa sata a gidan nan ba sai yanzu, kuma babu wanda yake ɓangaren nan sai ke, sai dai kuwa masu aiki. Ko da yake bari in rufe bakina, tunda ita wannan 'yar ƙarunan ba a mata gwaninta, ni ma bata raga min ba. Ni ɗin ma da nafi ƙarfin shekara 2 rabona da ƙofar falanta." Momi ta ɗago tana harara Hajiya Kaltume, ta ce, "Ƙwarai kuwa, a gidan nan ba a shaidar kowa, domin kowa shegen kansa ne. Rufin asirin da Allah ya min ai na san ya tsone wasu ido." Hajiya Kaltuma ta nuna ta da hannu. "Ina arzikin yake? Me kike da shi, Nafisa? Babu abin da Allah ya baki wanda bai bani ba. Zan iya siyan abin da kike siye. To me zai sa na aiko a ɗauki abu a ɗakin ki? Saboda ga ki ‘yar Bill Gates ko? Ƙarya kike wallahi. Ki ce me nake da shi? Ai ke kin san na fi ƙarfinki, sai gani sai hange. Ni ba irin iyamu bace, ato." Hafa ya daka masa tsawa rai a ɓace. "Me haka wai? Na tara ku a nan ne saboda ku fara sa'insa? Musamman ma ke Nafisa, kin fi kowa fitina a gidan nan. Na fara gajiya da matsalolinki. Allah ya raba ni da matsala, ka ga matsala a can." Ta nuna Hajiya Kaltume, sannan ta ci gaba. "Kuma dama ai dole ka ce ni ce mai fitina. Saboda ita wa'e ta mallake ka, baka ganin kowa sai bakar kaza. Daman idan ta shiga akurki ba ta barin kowa ya shiga. Idan ka gaji da matsalolina sai ka san yadda za ka yi da ni. Amma ina mai tabbatar maka zama daren dan dan dam, domin babu inda zan tafi na barwa wata makira 'yar ƙasan wuta ta samun hannu a 'ya'ya." Kairi ce ta yi karab ta ce, "Momi, ba dai hajiyar mu ce 'yar ƙasan wutar ba wallahi, sai dai idan ke." Tana rufe baki na mara ta mayar mata da martani. "Ba dai momi ba, sai dai ke Kairi, 'yar shaye-shaye kawai, mai banzayen abokai." Take Afa ya miƙe tsaye ya daka musu tsawa har sai da falon ya yi tsit. "Ku tashi gaba ɗaya ku fice min daga falo. Saboda kun raina ni, ku yi sa'in sa a gabana yaran ku ma su yi ko? To wannan ya zama na ƙarshe. Kuma daga yau sai yau, kar wanda ya sake ɗora ‘yata sata. Ni na haifi Huriya, ko mahaifiyarta bata fi ni sanin halinta ba. Huriya ba za ta yi sata ba. Nafisa, ki tafi can ki nemi wanda ya shiga ɗakin ki ya ɗaukar miki sarƙa da kuɗi. Ki binciki masu aikin ki, amma Huriya ba za ta aikata haka ba. Duk abin da nake yi wa Huriya ina mata ne ba don bana ƙaunarta ba. Kuma haka ba yana nufin kowa ya kwaso shara ya watsa mata ba." Ya kalli Huriya cikin ɓacin rai. "Huriya, tashi ki tafiyarki." Ba ta san lokacin da wani sanyi ya ziyarci zuciyarta ba. Hawayen da suka bambanta da na ɗazu suka zubo mata. A nan kam ta samu ƙarfin gwiwa yin magana. "Na gode, Abba." "Ba za ta zauna a ɓangare na ba," Momi ta faɗa cikin zafin rai da ɗaga murya. Abba ya watsa mata harara. "To sai ki haɗa komai naki ki bar mata ɓangaren, domin duk wanda yake gidan nan yana ƙarƙashin iko na ne." Huriya ta miƙe tsaye tana share hawayenta, ta fice daga ɓangaren tana jin kamar an watsa mata ruwan ƙanƙara a ƙunar da zuciyarta take mata. "Sam sam sam, ni hukuncin da Alhaji ya a gidan nan bai mun ba," cewar Hajiya Kaltuma da shigowar ta falonta kenan. Kai da ta yi karɓ ta ce, "Ba ke kaɗai ba Hajiya, ni wallahi na ɗauka ma kora Huriya zai yi, domin za ta iya satar kuɗin nan." Hajiya Kaltuma ta zauna tana faɗin, "Ai ba nata ba ne ya ban mamaki. Na Nafisa ne. Yadda ta ci mutunci na ta ɗora min sata ban ji ba ban gani ba. Amma a ce Alhaji ya ƙyale ta ba tare da ya mata wani hukunci ba. Ni wani irin rashin godiyar Allah ne zai sa ni sata a ɓangaren ta? Ni ban ma san ta fita ɓangaren nata ba. Amma da yake ta raina ni, haka ta liƙa min sata. Saboda ba ta da kunya, har da wani aiko masu aiki wai a zo a duba mata ɓangare na. Haka fa matan nan ta ɗora min laifin fasa tayar bakinta. Ta maida ni kamar wata ƙaramar yarinya. Wallahi Hajiya, abin da momi take yi a gidan nan ya wuce gona da iri. Da zarar an taɓa ta sai ta ce wai ita mai kuɗi ce. Mu gaba ɗaya ganin mu take kamar awaki, ita ce kaɗai mutum." Hajiya ta ƙara kashe ido domin liƙa mata sata da momi ta yi da kuma ƙyalewar da Afa ya bai komai a kai ba, ya fi komai baƙanta mata rai. "To wai wa zan tura ya shiga ya ɗauki kuɗi a ɓangaren ta? Idan ma ba wanda yake ɓangaren ba, waye zai san inda take aje kuɗinta da sarƙa ta har ya ɗauka? Ko dai masu aikinta, ko kuma ita wannan mai siffar macizan. Ni fa zuciyata ta fi yadda ma ita ce, amma kin ga yadda take wani shan jinin jikinta? Sai kuka take ita ga munafuka. Har Abba ya tausaya mata. Wannan yarinyar da fim take da ta kwashi kuɗi mai ɗimbin yawa a iya acting. Bar shi, ai sai na yi mashi magana akan haka. Ɗan yau yaushe zaka shaide shi? Har da wani cewa wai duk abin da yake mata ba santa ne baya yi ba."
Kin ji min wata maganar banza. Sai da Kairi ta kalli ƙofa domin tabbatar da babu wanda zai shigo. Sannan ta kalli Hajiya Kaltuma ta ce, "Yaya Yasir ma da wani ne yayi sai ya masa dukan mutuwa, kamun ma a gane gaskiya. Amma kin ga da yake Huriya ce bai ce uffan ba, balle har ta kai ga ya doke ta. Ai wallahi Salma ta huta da ta tafi yin masters ɗinta a waje. Mama kuma ta yi aure, babu mai shan wahalarsa sai ni. Dama ni ya tsane ni a gidan nan." Hajiya Kaltuma ta ɗaga mata hannu. "Ni yanzu ba ta Yasir nake ba. Maganan nan ba zan bari ta wuce ba. Ba a ɗora min sata da ƙuruciyata ba, yanzu da ‘'ya'yana ba za a ɗora min sata na ƙyale ba. Kuma wallahi sai na bawa Nafisa mamaki, sai na maida ta a bar tausayi. Kairi ta kalli wayarta da saƙonni ke shigowa akan sikirin ɗin, ta ɗan ɓata fuska kaɗan da alamar damuwa, sannan ta fara taɓa wayar tana reply, kamun ta miƙe tsaye ta nufi ɗakinta. Kamar Hajiya Kaltuma na jiran tashinta ne, ita ma sai ta tashi ta nufi ɗakinta. Ta ɗauki wayarta ta kira aminiyarta da ba ta iya ɓoye mata komai. Sai dai ga mamakinta, sai da wayar ta yanke har sau biyu, a na uku Hajiya Fati ta amsa, cikin wata irin murya da ke bayyana da damuwa. "To sawun giwa ya take na raƙumi. Aka ce na kira na faɗa miki damuwata, kuma na je ki a cikin wata damuwa. Lafiya, Hajiya Fati?" "Ina lafiya, an je gyaran kai an karya wuya. Hajiya Kaltuma, ina nan a cikin matsalar cikin nan. Jiya da shekaran jiya ko bacci ban iya yi ba. Na harsa madafa." "Subhanallahi. Baki sake kiran malam ba? Ba na ce ki kira shi ba?" Na har za ta yi sabata baki ta faɗa Hajiya Kaltuma yadda suka yi da malam, sai kuma ta tuna gargaɗin da ya mata. "To zan kira shi. Ni tsoron kiransa ma nake, kada ya faɗa min wani abu da zai ɗaga min hankali, domin na lura kamar akwai matsala." "A'a, ki kwantar da hankalinki, Hajiya Fati, kuma ki nuna masa damuwarki, sannan ki bi duk wani abu da zai faɗa miki. Na san ba zai wuce kuɗi ba, ko kuma ya ce sai kin siya masa wani abu. Ko ma dai menene, kake yadda cikin nan ya bayyana, Hajiya Fati. Domin bayyana cikin nan matsala ce da kuma mutu sai mun bar abin faɗa. Duk tsanani karki yadda sirrinki ya bayyana." Hajiya Fati ta yi shiru na ɗan lokaci, kamun ta amsa, "To Hajiya Kaltume, abin kunya ne kam sosai, amma kuma idan ya faɗa min wani abin da ba zan iya yi ba fa?" "Kamar ya? Haba ta wajena, kar ki karyar da zuciyarki mana, kar ki yadda ta faɗa miki akasin abin da na faɗa miki. Yo Allah na tuba, ko cewa yayi sai kin bashi kanki, ko kin bashi jini, ko rabin dukiyarki, ai ki aikata saboda rufin asirinmu." Hajiya Fati ta yi murmushin takaici mai sauti. "Hajiya Kaltuma, ni yanzu me nake da shi? Wannan bakar matar da fara ya auro, duk ta ga bayan komai nawa. Duk wani boka ko malami da kika sani a garin nan babu wanda bai ci kuɗi na ba. Saboda wannan bakar yarinyar, kuma kuɗi ba ɗan kaɗan suke karɓa ba, amma babu biyan buƙata. Ni na rasa gane wani irin abu ne wannan. Shi yasa na fara yaƙin yanzu da bakina. Wa ya san da mai ta mallake miki ɗa? Ai wasu ‘'yan dangin maguzawa ne, Hajiya Fati, kuma su ma fa su malam ɗin nan sun iya tsibbi sosai. Suka yi wa wasu ma balle yaransu? Zai iya yiwuwa mahaifinta ne ya tsaya mata, kuma ya yi mata wani abin da za a lalata duk wani shiri naki. To yanzu idan maganin bai yi ba, zan yi yaƙi da harshe na. Shi yasa na faɗa masa ya zaɓa, ko dai ya ƙara aure, ko kuma ya sake ta, ko kuma na yafe shi har abada. Kuma wallahi zan iya, saboda tura ta kai bango, ba ita da Iyami suka ja mana shiga wahala ba. Ƙara ma Iyami, ta san tana amsa nata hukuncin, amma ita wannan sai ƙara samun gurin zama take. To amma Hajiya, wannan hukuncin bai yi tsauri ba? Kina ganin zai iya aikata ɗaya daga ciki? Matan nan fa ba ƙaramin mallaka ta yi masa ba. Dole ya zaɓa, kuma zan faɗa masa kai da nake son ya aura, domin ita kaɗai za ta share min hawayena. Hajiya Kaltuma ta yi murmushin jin daɗi. Da yarda Allah kuwa, dama da cikin ‘'ya'yana babu mai hali irin na Kairi. Ta fi su fahimtar duniya, ta san ciwon kanta sosai. Na lura da hakan ai, sai dai kuma ki ja mata kunne, ta jajirce gurin jan hankalinsa, saboda ta ɗauke hankalinsa gaba ɗaya daga gurin wacan tun ma kamun ta shiga. Haka za a yi, Allah dai ya haɗa kansu, ya ba mu nasarar wannan aikin jihadin da za mu yi. Amin. Daga haka suka yi sallama, kowace ta sauke waya da tunani daban, musamman ma Hajiya Kaltume da take jin idan har kai da ta auri Fadil, ta yi sa'a, domin namiji ne mai kyau, ga hankali, ga kuɗi, ga iya kula da gidansa. Musamman ma idan aka kori matarsa, yaransa kuma aka maida su hannun uwarsu ko Hajiya Fati, gida ya zama na ‘yarta ita kaɗai. To ai kuma kanku ake ji, tunda ku kuke son ‘ya'yan naku su yi aure, su kuma ‘ya'yan kowa da wanda yake hange. Ma ji magani, za mu ga ko yadda za a ƙarke.
To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.